Wannan sha'awar da Allah ya halicci ɗan adam da shi, hanyar da aka ce to tun da dai wannan abu ne na halitta, ba mutum ne zai ƙirƙiro shi ba, ta wace hanya zai iya biyan wannan sha'awar? Sai ka ce ta hanyar auratayya. To kenan kaga akwai manufa manya-manya guda biyu na cewa gashi an halicce ka da sha'awa, amma kuma sai aka tsara maka ta wannan hanyar za ka bi, wanda in ka bi ta zai zamana hatta wannan sha'awar da ka biya kana da lada a kansa. Wanda ya kamata duk mai aure lokacin da zai zo wa iyalinsa ya halatto da wannan, saboda sahabbai sun yi mamaki da annabin Allah, hadisin Abi Dharr da ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wajen saduwan ɗayanku da iyalinsa yana da ladan sadaka. Suka ce ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu sadaqa? Ce ɗayan mu ne bukatarsa ne fa, sha'awarsa ne ta dame shi ko iyalinsa ya biya, amma ce yana da ladan sadaka. Annabin Allah ya ce masu kuna ganin da zina ya je yayi yana da laifi? Wannan duk don kwaɗaitarwa cewa ba wai kawai ka yi sha'awar ba, saboda idan sha'awa ce kaɗai mutum ya biyewa to ya kusa kama da mutanen Annabi Lutu, wanda kenan idan sha'awa ce kaɗai za ka iya zuwa matanka ta dubura ka ce kai sha'awar da kake yi kawai ka zo mata ta dubura. Su kaga shari'a ta haramta. Kenan akwai sha'awa, sannan akwai yadda ya kamata ka biya sha'awar. Shi yasa da Allah ce nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne, fa'tu harthakum anna shi'tum. Gona me ake mata? Shuka ake yi. Za ka yi shuka kana son me? Abinda ka shuka ya fito ka kuma girbe shi. Kaga ashe ka zo wa gonar ta inda za ka shuka abin da zai fito. Kaga kenan akwai inda ake nufi ko da matarka gonarka ne, ta inda gonarka ba a ce ga iya ta inda za ka shigo gonar ba, amma dole manufa na wannan noman duk duniya an haɗu a kansa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.